Hoton mutane da suke cikin motan, ya fito ya ɗauki hoton motan, ya zo ya ɗauka namban motan. A'a, wasu daga cikin sai suka ga kai, abun nan ba haka ba. Sai suka yi maza suka sanarwa police. Da police suka zo suka kama shi, aka kawo motan nan headquarters. Da aka zo ana binciken wayan shi, sai aka tarar ashe duka wa'annan hotunan nan da yake ɗauka yana tura ma wani, sunan shi Abdulmuɗallib Lawali, shi ma yana nan a Endoto, shi yake tura ma wa'annan hotunan da yake ɗauka. Sannan kuma ana cikin binciken wayan shi, sai aka gan shi rataye da AK-47, bindiga. Da aka tambaye shi, sai ya ce wannan bindigan gaskiya ba tashi bace, ta wannan Abdulmuɗallib Lawali ne. Bincike da ya bincike, ta'adda wanda shi aikinsa shi
Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa tare da nishaɗantarwa.
Babban ofishi namu wanda yake a Gusau, domin mu sanarwa duniya wasu daga cikin achievement da muka samu a wannan lokaci. Ina mai sanarwa da al'umma cewa hukumar 'yan sanda na jihar Zamfara ta yi nasarar cafke wani mai ba da bayanai wa bandit, su ne ɓarayin daji, kuma an samu nasarar kama AK-47 rifle, bindiga, da kuma harsashi guda ɗaya a wajen wannan mutumi. Wannan mutumi sunan shi Salisu Lawali, a nan Endoto yake. Shi yasa masu iya magana suke cewa da ɗan gari akan ci gari. A nan Endoto yake. Abin da ya faru shine, a ranar 15 ga watan 5, misalin ƙarfe 2, wata mota bus mai fasinjoji 18 ta ɗauki mutane daga nan Gusau Central Motor Park za su tafi Abuja. Sai suka ga wani guda ɗaya daga cikinsu mai suna Salisu Lawali yana ta ɗaukan hoton mutane da suke cikin motan. Ya fito ya ɗauki hoton motan, ya zo ya ɗauka namban motan. A'a, wasu daga cikinsu sai suka ga kai, abun nan ba haka ba. Sai suka yi maza suka sanarwa police. Da police suka zo suka kama shi, aka kawo motan nan headquarters. Da aka zo ana binciken wayan shi, sai aka tarar ashe duka wa'annan hotunan nan da yake ɗauka yana tura ma wani, sunan shi Abdulmuɗallib Lawali, shi ma yana nan a Endoto, shi yake tura ma wa'annan hotunan da yake ɗauka. Sannan kuma ana cikin binciken wayan shi, sai aka gan shi rataye da AK-47, bindiga. Da aka tambaye shi, sai ya ce wannan bindigan gaskiya ba tashi bace, ta wannan Abdulmuɗallib Lawali ne. Bincike da ya bincike, muka samu daman zuwa gidan shi wannan Abdulmuɗallib Lawali domin mu yi bincike da shi kanshi gidan Salisu Lawalin. Mun bincika gidan Salisu Lawali, ba mu samu wannan bindigar ba, amma da muka bincika gidan shi Abdulmuɗallib, sai muka samu wannan bindigan nan, ga ta nan tana nan wajen. Muka samu wannan bindigan kuma muka same ta da harsashi guda ɗaya, amma shi ya gudu. Muna nan muna ƙoƙari ganin cewa insha Allah duk wanda suke da hannu irin wayannan abubuwan sai mun kama su, mun gurfanar da su gaban kotu. Akwai arrest da muka yi making. Akwai wani ana kiran shi Tukur Awwal, shi kuma yana Sakakaɗin Village, ƙarƙashin Birnin Magaji. An kama shi ne a hanyar Huntuwa zai bar gari. Ya nannaɗe wasu bindigu, ga su nan guda biyu, ya nannaɗe su a cikin zani, ya nannaɗe su ya ɓoye, zai fita gari. Mutanenmu da suka kama shi, sai ya ce mai anguwa, mai uban ƙasansu shi ya ce mai ya je ya siyo waɗannan bindigun domin su kare garinsu saboda farmaki na ɓarayin daji. Da aka kira shi mai uban ƙasa domin ya zo ya tabbatar da wannan maganan, sai uban ƙasa ya ce shi bai san maganan da aka yi ba. Bincike da ya bincike, sai ya ce mana gaskiya ba uban ƙasa ya bashi ba, akwai wasu mutane guda biyu a Abuja su suka bashi ₦50,000 a kowace guda ɗaya domin ya kawo musu.
amma ya ƙi ya yadda ya gaya mana inda waɗannan mutanen suke. Amma har yanzu muna kan bincike don sai mun gano waɗanda zai kai mawa. 'Yan sandanmu da aka yi deploying saboda samun matsala da ake a hanyar Gumi, Anka zuwa Gumi, mai girma kwamishinan 'yan sanda ya sanya wasu special intervention squad wanda suke patrolling wannan hanyar nan. Suna cikin patrolling wannan hanyar nan kawai sai suka ji an buɗe musu wuta. Ashe bandits sun zo wajen da niyan za su ɗauki mutane. To Allah cikin ikonsa, Allah ya ba wannan 'yan sandan nan ƙarfin gwiwa da hikima, suka kora su kuma suka yi recovering AK-47 rifle wanda ga ta nan suka samu a cikinta akwai ragowan ammunition guda uku, sannan ga wiwi nan, wasu ganye da muke zaton cewa wiwi ne, ga su nan aka kama, sannan ga drugs, ƙwayoyi wanda aka suka gudu suka bari a wajen. Hanyar dai mun sa jami'anmu ba su bar wajen ba saboda gudun kada a ce za su dawo su ce za su ɗau fansa akan mutane da ba su ji ba ba su gani ba. Cikin ci gaba da muka samu da nasarori da muka samu, mun kama wanda ake zargin cewa shi yana cikin ɓarayin daji, sannan kuma shi yana cikin waɗanda in ɓarayin daji za su siya makami, za su sai bindiga, shi za a tura ya je ya duba ya ga shin bindigan nan tana da kyau, in tana da kyau sai su siya. Mun kawo shi wannan bawan Allah, sunan shi Ibrahim Muhammad, ɗan shekara 50. Ka duba, ɗan shekara 50 ake irin wayannan abubuwan da shi. Shekara nawa kake tunani za ka ƙara a rayuwanka kai da ka kai shekara 50? So yana ne komai 'yan sanda, kuma ana nan ana bincike akan sauran mutanen shi, domin a yayin bincike ya tabbatar mana da cewa shi da mutanen shi, don yana aiki ne ƙarƙashin wani bandit da ake ce mai Babuga Abubakar, yana aiki ƙarƙashin shi, amma an fi sanin shi da Birki, sunan da aka fi sanin shi kenan. Su ne wanda suka dami yankin Maru da Kanoma da Bukuyum. So alhamdulillah mun kama shi, kuma muna ƙoƙari mu ga cewa sauran wanda suke aikin tare da su, su ma mun kama su domin mu gurfanar da su gaban kuliya. A kuma nan hannu mun police mun samu nasarar kama wata kanta wadda muke zargin cewa ta bandit ɗin Sadiya ne. Wanda wannan da ita ce ake ɗaukan kayayyakin gonansu a kai kasuwanni a siyar, sannan kuma a maida mai da kuɗinsa. Wanda muka kama da wannan motar shine Ɗayyabu Musa. Ya tabbatar mana da cewa shi da mahaifinsa wanda yanzu ya rasu suna yi ma wannan bandit ɗin wanda aka fi sani da Ɗan Sadiya, suna mai aiki wajen su ɗauki kayayyakinsa su kai kasuwa domin su siyar masa, don shi ya san ba zai iya zuwa kasuwa ba, sai amfani da su sai su je su siyar mai. So muna nan muna ƙoƙarin, motan tana nan hannunmu, sannan kuma muna ƙoƙarin duk wanda yake irin wannan abubuwan nan mun kama su. Rundunar 'yan sanda na jihar Zamfara sun yi nasarar cafke wani ɗan ta'adda wanda shi aikinsa shine in ka sake ka shiga ɗan lungu da waya, in ta kama zai iya kashe ka domin ya ƙwace wayarka. Duk wani aikin sare-sare suna yi. Sunan wannan Mubarak Isiyaku, an kama shi a nan Tudun Wada ta nan garin Gusau. Lokacin da aka kama shi ya tabbatar mana da cewa lallai shi da mutanensa suna yin wa'annan abubuwan, suna ƙwace wayoyin mutane. In sun kama ma suna kashe mutum saboda wayarsa, da kuma 'yan sace-sacen da ba a rasa ba a cikin anguwa. So shi yana nan a hannunmu, muna ci gaba da bincike, sannan kuma muna ƙoƙarin ganin cewa mutanen da yake aiki tare da su mun kama su. Na kusa da na ƙarshe, rundunar 'yan sanda na jihar Zamfara sun yi nasarar cafke wata mota kamar yadda kuke gani ga ta nan, mun kama ta da wayannan wiwin, mun kama da wani duk yawan wannan abun Taba Iblisi ake cewa, taba Iblisi ce. Suna wanda muka kama Sadiq Abubakar Abdullahi, shi ɗan Kwantagora ne ma a Niger State. So a 19 ga watan 5, mutanenmu da suke Zurmi Division, wanda suke kan titi saboda a tabbatar da cewa shiga da fice da ake da muggan ƙwayoyi da makamai.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.